Naira bata taɓa mummunar karewar da ta kai ta makon nan na biyu na watan Fabrairu ba, inda jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ce dala ɗaya ta kai kimanin naira 1,600 a kasuwar bayan fage. Shin waya aka yi muka tsinci kanmu a wannan hali? A shekarar 2015 dai, dala na matsayin naira 200 ne. Tun daga wannan shekara za a iya cewa naira ta yi ta rasa darajarta har aka wayi yau tana kimanin naira 1,600. Ga abin da masana ke cewa.
Domin Allah ake fuskanta shine saboda babu kasuwancin da za mu samar a gida Najeriya ko kuma wani abu za mu samar da mu saida a ƙasashen waje mu anso dala. So sai dai ma a ringa shigowa da dala din, a ringa smuggling ɗin ta cash, saboda bamu da wani value da muke creating ko wani abu da muke samarwa da za mu fidda ƙasar waje mu samu dala su shigo. Wanda suke da kuɗi da yawa wanda ba su buƙatar su yi amfani da shi yanzu, sai ka ga sun juya shi, sun maida shi zuwa dala, kuma sun aje dalan a gida, sun ɓoye ta, ga ta ba ta kasuwa ba a juya ta, sun aje ta a gida. Shi sa ita dalan take a ƙaranci, kuma duk abin da ya ƙaranci yake ƙara tsada. Akwai wani su kuma za ka ga suna yin kuɗi ne da dala. Za su sayi dala su aje ta, su ringa fata kuma su jira sai lokacin da ta ƙara tsada su fiddo ta su ci riba. Na akwai wanda ya sayi dala miliyan 2, a cikin wata 3 sai da ya samu ribar kusan naira biliyan 1. Kuma in aka ci gaba da haka, yanzu ana maganan ne dala ta kai naira 1,600. So in har ta kai wani mataki fa, ba wani irin mataki da ɗauka a warware matsalolin durƙushewar naira, saboda in matsala ta kai matsala, to zai kai matakin da ba abin da za a iya yi a warware shi.
Tsohuwar gwamnatin Buhari ta yi hoɓɓasa na karya lagon dalar ta Amurka, inda har ta kulla yarjejeniya da ƙasar China kan amfani da kuɗin yuan wajen hada-hada. Amma dai abin bai yi tasiri ba. Gwamnatin shugaba Tinubu bata zura wa wannan matsala ido ba. A shekarar da ta gabata ta samo aron dala biliyan 2.2 daga wani bankin ƙetare, wato Afrexim Bank, domin ta daƙile hauhawar dalar. Amma da 'yar Amurkan ta sake bijirewa wannan ƙoƙari. Shin yanzu kenan ina mafita?
Idan za mu mai da hankali kan samar da abubuwa da 'yan ƙasashen waje suke buƙata, mu samar da su a cikin gida Najeriya, mu saida shi a ƙasashen waje, za mu samu dala ta shigo. Idan dala ta shigo, za ta ƙara yawa kuma darajar ta zai ƙara yin ƙasa. Sannan ya kamata mu duba abubuwan da muke shigowa da su don mu rage yawan buƙatar dala ɗin. Akwai abubuwan da ya kamata a cire su a cikin jerin abubuwan da muke shigowa da su, saboda za mu iya samar da su a gida Najeriya. Su kansu 'yan Najeriya su rage fifita kayan ƙasashen waje, su rungumi na gida. Irin musayar kuɗi hanya ce mafita, amma sai an yi ta da sabon tsari. Mu kan a yi musayar kuɗi da kuɗi, sai a ringa musayar wani abin arzikin ƙasa ko wasu ma'adanai ko abubuwan arzikin noma wanda za mu ba wannan ƙasar su ba mu kuɗaɗensu, ta yadda za mu yadda da wani mataki na darajar wancan kuɗaɗen ƙasashen wajen wanda zai ma 'yan Najeriya arha, mu kuma mu ba su dama su zo su yi harkar noma.
To kun ji mafitar. Ya kuke kallon wannan yanayi? Wace gudunmawa za ku bayar wajen karya darajar dala a Najeriya da ma Afirka? Ku zo mu tattauna a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.